Ka aita wani gwamna da aka yi a zamanin Bani Umayya, yana za a kama mutum a ɗaure, za a kashe shi. Babu wanda ya fi Allah haɗa rahoto. Ga Raƙibu Atidu suna rubutawa, sannan ƙasa tana rahoto, sannan dare yana yi kuma rana tana yi, sannan gaɓoɓin mutum suna yi. In an gama, gaɓoɓin za su faɗa. Ka gani, gaba ta ba da shaida, fata ta ba da shaida. Amma ita fata, malami suka ce kinaya ce, al'aura ake nufi. In mutum yana zina ko luwaɗi ko maɗugo, gaba ce za ta gaya Ubangiji ya yi, sai ta faɗa. To a nan ne mutum ce, lima shahidtum alaina, ya kuka min haka za ku ba da shaida a kaina? Sai ce an ɗaƙana Allahu lazi an ɗaga kulle shi. Allah da ya sa komai yake furci yau, su ma ya sa muke furci. Al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubuna. Za a rufe munafiki baki, sai ya shiru. Hannu faɗa abin da aka yi, sai ya faɗa. Ƙafa faɗi inda aka je, al'aura faɗi, komai sai ya faɗa. Sannan Raƙibu Atidu su kawo, rana ta kawo nata, dare ya kawo nasa, ƙasa ta kawo nata, sannan kyamarar Ubangiji ta zo. Har lokacin da aka saka mutum a kabari, sai an nuna masa ya gani komai nasa. To a lokacin fuskan mutum za ta kwakwabe kamar ya ƙone saboda jin kunyar Allah subhanahu wataala in yayi ba daidai ba. Amin. Sannan Annabi alaihi salam ce lan tazula qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in. Ba wanda kafarsa za ta bar gaban Allah gobe kiyama sai an tambaye shi abu huɗu. Na ɗaya, an jasadihi fi ma ablahu, gangar jiki sai an tambaye shi ina wani irin amfani da jikinsa har ya tsufa. Wa an umrihi fi ma afnahu, sai an tambaye shi ransa, numfashinsa, ina ya karar da shi. Sannan wa an malihi, dukiya ita ce take da magana biyu, ita harshe biyu take da ita. Sai an tambaye shi aina iktasabahu, a ina itara, wace hanya ibi. Wa fi ma anfaqa, ma tambaye shi ina ya kashe. Neman dukiya matsala ce da mai zaman kanta, kashe ta ma matsala ce mai zaman kanta, ko ne sai Allah tambaye mutum. Sannan wa in ilmihi fi ma amila bihi, sai an tambaye shi ilimin sa wani aiki da shi. Duk wanda ka sani a gaban Allah ba zai wuce ba sai ya amsa waɗannan abubuwan guda huɗu sannan zai wuce. Haka mutum ko ya shirya ko ya yaudari kansa, dan Allah ba zai fasa ba, kuma wannan bai zo ba kuma sai an yi. Kuma kiyama tana tashi, daman kirarin ta kenan. Allah ce al-yawma la tuzlamu nafsun shay'an, ba a zalunta kowa kowa, la tujzauna illa ma kuntum ta'maluna, ba za a saka muku wasu abin da kuka yi a duniya. La zulma al-yawma, dan Allah ce ba zalunci yau, kowa abin da ishi zai samu. Allah ya mana muwafaka, Allah kai mu lahira mun ga yana abin da aka yi wa gafara. Na abin da ake buƙata shine istiqama, tsaya akan inda annabi ya tsaye da mu islam. To sannan harshen ka kuma ya dinga istighfari. Ya ka aita wani gwamna da aka yi a zamanin Bani Umayya, yana za a kama mutum a daure, za a kashe shi. An zo ana ɗaura mutum, yana sa igiya ana ɗaure ne, astaghfirullah, astaghfirullah, yana ɗaure na astaghfirullah, astaghfirullah. To kaga zaluntar mutane yake a irin wannan lokacin, amma ko istighfari yake da baki. So da ka so ake abin da kake faɗa a harshe, zuciyarka haka take. Ka sadu da ka miƙa wa Allah kanka, ka bi kan tafarkin Annabi alaihi salam. Mutum yana gocewa daga wannan tafarkin ya gama. Sai an yi hattara. A nan gurin karatunmu na farko na Ashafa da azumi, abin da ke ta mana tambihi a kai, in muna so mu zauna lafiya, mu ɗauki adalci, mu sanar adalci na Annabi alaihi salam. Ba a taɓa samu Annabi alaihi salam ya taɓa yanke wani hukunci da labarin wani ba. Wani izo ya faɗa masa magana akan wani ake bai taɓa yi ba. Duk ran da za a faɗa maka magana akan wani kan yanke hukunci, za ka zama azzalimi, cuta za ka yi. Irin wayannan abubuwan kamata mu kiyaye.
Mu kiyaye harshenmu, mu kiyaye gabanmu, ji sai ka kiyaye shi. Sai an tambaye mutum. Shi sa mai risala yake cewa a anana Allahu ala ri'ayati wada'ihi wa hifzi ma auda'ana. Muna roƙon Allah ya taimake mu ala ri'ayati wada'ihi, a bisa kiyaye ajiyar da ya bamu. Wace ajiya Allah ya bamu? Ita ce guda bakwai. Akwai ji, ajiya ce, akwai zai tambaye ka akai. Akwai gani, ajiya ce, zai tambaye mutum akai. Harshe da yake furci ko ya ɗanɗana iji, sai an tambaye mutum akai. Hannu sai an tambaye mutum akai. Ƙafa sai an tambaye mutum akai. Farji, al'aura, sai an tambaye mutum akai. Guda bakwai ne. Kuma jahannama halasa wa ata abuwabi, tana ƙofofi guda bakwai, kowace ɗaya in kaga an shige ta, to da cin amanar ɗaya daga cikin wannan amanar da aka bayar, wanda ya ci wani amana to zai shiga wuta ta wannan hanyar. Shi sake roƙon Allah ya taimake mu a bisa kiyaye wannan amana da Allah ya ba mu ajiya, ya ba mu iko mu kiyaye ta. Sannan wa hibza ma auda'ana, da kuma kiyaye abin da ya ajiye mana ya ce mu kiyaye. Amana ce, shine addini. Kar ka yadda ka shiga ban ɗaki kai tsarki baka san yadda ake ba. Kar ka yadda ka ɗaura alwala baka san yadda ake ba. Kar ka je kai sallah baka san yadda ake ba. Kar ka yi azumi. Shine hifza ma auda'ana. Sai ya tambayi mutum akan wannan amanar addini. Tsayuwarsa da mu ne, tsayuwarmu da shi ne. Sai mun tsaye da shi zai tsaya, sai kuma mun tsaye da shi kuma za mu tsaya mai kima a duniya, mai a lahira. Ka gani? To wayannan duk amana ce da Allah sai ya tambaye mu akai. To masu hankali da imani ƙoƙari suke a ce an samu an kiyaye wayannan abubuwa. Amma yanzu amin abin wata mamaki, al'aura ta zama mutane ba sa ganin wani ima wani abu a kanta. Kowa sai a biya buƙatar sai da yake so ya ɗauka ba komai, ba komai. Musamman yanzu an ce mata da yawa wai sai su je duk su gama abin da suke je likita wai ya ɗinke su, ko za su yi aure sai an ɗinke su, sun matse sun komai su je, sun ɗauka ba wani abu ne. Shi wannan ba dabbanci ba ne, ɗan adam ba dabba ba ne. Wannan muhallin bayan da ɗan adam zai amfani da shi yadda ya ga dama, sai da izinin wanda ya halicce shi. In yi kuskura ya yi saɓanin wannan, to ba zunubi ba ne kaɗai, jarima ce. Ya ce a yi masa hukunci. Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Ya ce a yi masa bulala 100 in ya taɓa aure, tunda ya ce wallati ya atina alfahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. In aka samu jarima ta zina, Allah ce a nemi shaidu guda huɗu. In aka samu shaida to a tsare su har mutuwa, ko Allah ya bada wata mafita. Ana zaune ran nan sai Annabi alaihi ya khuzu anni khuzu anni qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Al-bikru bil bikri jaldun mi'a wa tagribu am wasayibu bis sayibi jaldun mi'a wa rajmun bil hijara. Yau ku zo guri na ku karɓa. Allah sabilin da ya faɗa ya sako ta ta hannuna. Wanda bai taɓa aure ba, namiji ko mace, in an same su da zina, kowanne ya masa bulala 100, sannan kuma a bakuntar da shi a kai shi kurkuku shekara guda. Jaldun mi'a tagribu am, jaldun mi'a wa tagribu am, ai masa bulala 100 sannan a kai shi kurkuku shekara guda. Amma wanda ya taɓa aure shi kuma, ko mace ko namiji, sai ce jaldun mi'a wa rajamun bil hijara, zai masa bulala 100 kuma a jefe shi har mutuwa. To wannan karatu ya ja dole sai na ƙarin bayani. In an zo aka samu saurayi ya aikata laifi na zina, ko samu budurwa ta aikata laifi na zina, to shi namijin za a masa bulala 100 kuma za a tsare shi shekara guda, amma banda mace. Ita za a mata bulala 100 amma ba za a kai ta tsare ba. Saboda me?
Ba za a tsare ta ba, shari'a ba ta warwara, kullum da zurfi take kallon kanta. Saboda Annabi alaihi salam ya ce la yahillu li imra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tasira masirata yawmin wa laylatin illa wa ma'aha zu muharramin. Bai halitta ga mace da ta ba da gaskiya da Allah da ranar lahira ba ke tafiya kwana ɗaya da wuni ba muharraminta. To idan aka ɗauke ta aka kai ta kurkuku ta ba muharraminta ta shekara guda, kaga shari'a ta warware kanta kenan. Kalmar da Annabi alaihi faɗa, saboda ka malaman shari'a sai ce ba a aiki da wannan, ita mace sai a ƙyale ta saboda wancan hadisin. To kuma aka ce a ɗauki muharraminta a kai su kurkuku don a ɗabbaka wannan, shi kuma ayar la taziru waziratun wuzar ukhra ta wanke shi, ba dama a yi amfani wannan. To shi sa ba a wannan. Amma wanda suka taɓa aure aka ce bulala 100 sannan da jifa, sai malamai suka ce ai ba a taɓa aiwatar da bulalar ba, domin riga ta isa wando, kawai aka yi masa rajamin ya isa, ba sai an masa bulala ba. Haka ake. Sai dai kuma sannan in za a yi ita kanta bulalar, in za a yi sai an jiƙa gurin yashi, za a zo a jiƙa shi da ruwa jalab, sai a ce ya zo ya zauna ko ita ta zauna, to sai a yi bulalar. So da koda ya yi bahuli ko ta yi bahuli ba za a gane ba, so da kare mutuncinsa kada ya fallasa a wani abu a dinga kallonsa da wannan, sai an kare shi. Sannan kuma bulalar ba irin ƙwarangwamon nan za a samu ba, ba kuma za a ta ƙarƙare ƙarfi a dinga laftarsa ba, a'a, da 'yan yatsu uku da ɗan ƙuri da wannan da wannan da su kaɗai ake riƙe bulalar. Kuma mai dukan ba zai taɓa ɗaga a ga hamatarsa ba, duk ɗan da ya ɗaga a ga hamatarsa sai an rama, sai an saka wancan. Haka ake kai tap tap tap, din da aka doka ba a maimaitawa. Kuma duk gurin da za a dake shi ya kasa zama ko ya cutu ya ɗan yi wata jiya, to ba za a taɓa nan gurin ba. To haka shari'a ta zo da wannan. Saboda haka sai a yi ta ƙoƙari mu ƙoƙarin kiyaye waina wannan halittar ta jikin mace da namiji ba abun wasa ba ne. In kuma aka kuskura ana yi wannan hukuncin kuma ba a yi shi ba, to Ubangiji dama uquba biyu yake da ita. Akwai uquba shar'iyya, akwai uquba hukumiyya. Uquba shar'iyya ita ce wadda ya yanke shi a yi masa kaza. In ya ce a yi 100 shi kenan. In aka yi 101, wanda ya ƙara ɗayansa ya shiga wuta. Da Allah sai ya tambaye shi, kafi ni hikima da na ce 100 ka ƙara ɗaya? In ya 99, Allah zai je kafi ni tausayi. Shi ake kira haddi. Duk inda ya tsayar iyanan za a tsaya, ba za a daɗa ba, ba za a rage ba. To in an yi wannan sai al'umma ta zauna lafiya. Albarka da za ta dinga sauka a ƙasar ta fi ruwan kwana 40 na albarka. Ba tsawa, ba ambaliya, babu iska. Mai albarka mai maiƙo da zai shiga ƙasa na kwana 40, wannan haddin guda ɗaya fi shi albarka a ƙasar gaba ɗaya. Amma in ya zama ba a yi, to sai kuma hukunci kawai zai yi. A wannan lokacin ka tilliri ka tilli zai haɗa kowa da kowa, da mai ruwa da marar ruwa, sai ya ɗora, sai saki mutuwa. Ai ta mutuwa, ya jeho rashin lafiya da iyaye da kakanni ba sani ba, kamar yadda ake ciki yanzu. Yau likitoci ba an ka tambaye su ba su iya gaya maka cututtukan da ake ba, sai dai hasashe kawai. Ta sababbin abubuwa ne suke shigowa, magabata ba san su ba. Kullum haka ake, yau sabuwar rashin lafiya, gobe sabuwar rashin lafiya, jibi sabuwar rashin lafiya. Saboda wannan abin tun da ba a yi abin da ya ce ba, to sai amfani da ikonsa kuma ya ɗora wa kowa. Don an je lahira kuma ne zai tantance nasa kuma. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum.